'Yan mata.
Ɗan samari.
Sannun ki dai.
Sannun ka dai.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya makaranta kuma?
Lafiya ƙalau.
Ko kuma zan ce makaranta ya ƙare, ya zaman gida?
Makaranta nake har yanzu. Zan fara exams ma ran Monday.
Har yanzu?
Eh.
Kina wane level haka?
I'm in part 3.
Part 3, har yanzu da sauranki.
Gaskiya.
Sauran ma fa sosai fa.
Haka ne. Amma nake gani kaman ba sosai bane. I just have a year to go. I've covered up 3 years, so ba saura da yawa.
A da saura. Dalili na da na ce miki da saura, kina fuskantar ƙalubale yayin da kika tafi level 4.
No.
What I mean, part 4.
I guess you face more challenges in kana part 3 more than part 4.
Haka kike tunani?
Haka ne ma.
Muna nan tafe.
Allah ya kai mu.
Kin san me?
A'a.
Gaskiya salon ki ya mun.
Na gode.
Sosai fa.
Thank you.
Sai ki tambaye ni me na gani a tattare da salon ki.
Ka yi sauri ne, ina son tambaya amma you were fast.
Eh?
So me ka gani ka ce salo na ya maka?
Abin da na gani, yanayin yayin da kike furici, duk lokacin da ka ga mace ko kuma kake magana da mace yayin da take yin furici, amma fa sai wanda ya san me yake yi. Yanayin da take magana take baka amsa, in har macen da ta san me take yi ne, a yayin da kai ma ka zo ka toasta ta. Kin fahimci Hausa na?
Ina ganewa.
A'a, baki fahimta ba.
Na fahimta.
To mene nake nufi?
Ka ce a furicin da mace take yi at the moment ka zo ka toasta ta?
Eh.
That's you know whether she is good or bad. I don't know. I guess that's what you're trying to say.
Okay, let me explain. Abin da nake nufi, yanzu duk wata mace, duk wata macen da take rayuwa tana da zaɓinta.
Of course.
Yayin da saurayi ya je ya ce yana son ta. Kin fahimta? Ko kuma saurayi ya tunkare ta, mace saurayi yana tunkaranta, tana kawai sawa ya zama saurayinta. Za su iya fara soyayya da sauransu, amma wata macen fa kenan.
Of course.
Ke, ya zaɓin ki yake? Ko ke baki da zaɓi, kowane kalan saurayi in ya zo?
You've asked a very complicated question, not really complicated. Ni bana da saurayi.
Eh, baki fahimci Hausa na ba.
Kuma ina ansa tambayan ka ne. Kuma ban taɓa soyayya ba. So for now, I would say I don't even have time for guys right now. Sorry to say. So I don't really have a choice right now. Because muna world ne wanda guys, you feel there are two things that goes a mind ɗinku and there are things that goes a mind ɗinmu. Guy feel he comes to a lady, the only thing a lady wants a tunaninku is a rich guy, mai kuɗi, mai iPhone, mai mota. Am I right?
Yeah.
Kuma matan su ma idan suka ga mai kuɗi, mai mota, su ma za su ce suna so.
Amma bari, kar ki ce na katse miki zance.
No problem.
Most of girls, su daga sun ga saurayi, ko ya yake, ya kasance yana da mota, yana da kuɗi, ko baka kai ba, za a so ka.
Yes, we are in a world yanzu haka ne.
Kuma kina rayuwa, ke dai budurwa ce, right? Kuma ki ce ba kya soyayya ko soyayya bai burge ki ba, kin san ba maganan da dai zai shiga hankali ba ne ko?
Haka ne.
Yawwa.
Actually, for now, bana soyayya.
A kin ga kin dawo baya kenan.
Ina maka magana, for now, bana soyayya, ban taɓa soyayya ba, saboda bana son raini.
Ba raini ba ne soyayya.
Ina maka explaining.
Ba raini ba ne. Ina jin ki.
Muna Maiduguri ne.
Yeah.
Sorry to say, Maiduguri is not actually an exposed place. Ka gane?
A naki tunanin ba?
Yes, a tunanina we are not really too exposed. Ni 'yar Maiduguri ne, ni Kanuriya ne. So ba wai ina zagin mu bane. Ina gayan fact ne. We are not really exposed that much wanda za mu ce za mu yi soyayya da mutum ba don kuɗin shi ba. I've seen thousands of girls. I've spent 5 years a garin nan. Only my school kenan. I did remedials, which lasted for 2 years, and now I'm in part 3, so 5 years approximately ko. Mata ba su soyayya wai sai mai kuɗi. Maza sun gane wancan, shi yasa in za su zo gurin su, za su zo musu da pattern ɗin ƙarya. Ba su zuwa don suna son su, sorry to say. Wasu suna zuwa don suna son su, of course. Amma wasu ba su zuwa don suna son su. Sun zo musu da pattern ɗin ƙarya, yarinyar ta fall, I don't know, ta fall musu. Ita ma Za ta ce tana son kuɗin su, kai ma za ka ce kana son wani abu a wurinta.
Shi ne dalilin.
Video I saw of Matiti, one comedy he did, but he was just saying the facts. Yarinyar shi ta zo da waya, wa ya siya miki waya, wayan 800,000, sai ce me siya miki, me kike bashi ya baki waya? He's trying to just portray and then give us a message. Me kike bashi?
Let me tell you something.
Ba kwa yin abu.
Wait, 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 wait. Yanzu wannan maganar naki, bari in baki ansar maganar kenan. Yayin da ka je kana son yarinya ko kuma ka ga yarinya, once in dai har da gaske kake, ba wai lalle ba ne sai ka kalli wani abu a jikinta ya burge ka ko kuma za ka nemi wani abu a tattare da ita.
Idan dai da gaske kake.
Inda gaske kike, ai to a maganan ki akwai kuskuren da kika yi.
Ina ce.
Da kika ce idan saurayi ya zo gurin mace, idan ya zo gurin mace kawai kai tsaye zai nuna mata yana da abun duniya ne, right?
Of course, yaran gari na haka suke most. Yes, I've stayed in this town for Wa'inda nake gani, saboda bana rayuwa da kowa.
Wanda kike rayuwa da su. To wanda kike gani, ai duk Hausan ɗaya ne, da wanda kike rayuwa da wanda yanzu inda kike zama ko a makaranta ko a gida. Ai majority kina tare da wanda kike communicate ne da su, right?
I'm the people I communicate with.
Yeah. Ko kuma ko a class ma baki da abokanai?
Bana da shi.
Kina faɗan maganan da zaki iya nanatawa a baya fa.
Haka ne. Bana da abokanai.
Baki da abokanai?
A cikin class ina ba?
To yanzu akwai tambayar da zan miki. Me dalilin ki da yasa baki da abokanai? It means kina nuna maza fa ba sa burge ki fa kenan.
Kai bari, okay. Wai kana nufin abokanai maza? Ka ce a cikin makaranta.
Shine na ce za a wait, wait,
Calm down, calm down. Let me get to the point. See. 90% of the people I know or the people I talk to, kana ji, are guys. I don't have lot of female friends.
Why?
Because of my personal reasons. If you want one, I can tell you, or two of it.
And here
Mata idan kuna abokanai, ni na mace ne, na zauna da mata kala-kala. Idan ana friendship tsakanin mata guda biyu, yana lasting. Amma idan friendship ya kai mata sun wuce guda biyu sun zama uku, munafurci ke shigowa ciki. Saboda ɗaya dole a cikin guda ukun nan, ɗaya ta fi son ɗaya, ɗaya kuma ta fi son ɗaya.
A naku matan ba?
Eh, shine ai na maka bayani ne kafin in zo kan maza. Mata muna da kishi tsakanin friends.
To in aka ce kishi, abin da fa ake nufi da kishi, kishi za ka yi kishi ne akan abin da ke burge ka ko kuma akan abin da kake so fa.
To gaskiya I don't Eh.
To ƙawaye. Ana iya a yi ƙawa, iya yin ƙawa sama da 10.
Okay.
Ko su taimaka miki ta gurin karatu, ko kuma ta gurin shawara, ko kuma ta gurin rayuwa. To me zai sa mace ta yi kishi akan dan kina ba wa ƙawarki kulawa ya yadda take baki shawarwari ko na karatu da sauransu? Kin ga ba wani zancen kishi.
You don't get my point. I said, idan mata biyu suna rayuwa, friends, there are difference between friends and best friends. Best friends a gurin mu mata su ne wanda za su zo su zama kamar 'yan uwanka. 'Yan uwa kuma shine wa'inda ba za ka yaudari 'yar uwarka ba. Na mace, ka tsaya, I'm coming, let me come, let me get to my points. You're stopping me and then I feel I'm not saying what I want. Idan kana da 'yar uwa yanzu kamar ni, idan ina da ƙanwa, zan so ta dearly ko?
Yeah.
So shine soyayyen da yake tsakanin best friends. Amma irin normal random friends, you can keep thousands of random friends. I'm not talking about random friends right now. I'm talking about best friends. Best friends mata idan suka wuce guda biyu, suka zama uku. Kishin da nake nufi, I'm not actually good at Hausa sosai, yanda kamu bayanin kishin ka ba shi nake nufi ba.
Ki?
Ni kishin da na yi experience, ina maka magana out of experience ne.
Yeah.
I once had two friends. Kana ji? Ɗayan ba ta son ganina da ɗayan, ɗayar ma ba ta son ganina da ɗayar.
To kin ga kun jahilci rayuwarku kenan.
Ina maka explaining abu. Ɗaya ba ta son ganina da ɗayan, ɗayan ba ta son ganina da ɗayan.
Saboda me yasa?
Saboda irin ka gane there are stage of friendship da ake kaiwa wanda friends ba sa son ganin friends. Maza ma ana yi.
A'a.
Wallahi ana yi. Na rantse.
Gaskiya dai ba dai 'yan Maiduguri.
'Yan Maiduguri kuwa na gani.
Ba dai ɗan Maiduguri.
Wallahi ɗan Maiduguri ne.
Ɗan Maiduguri.
Friends don't want to share friends. That's what I'm trying to tell you. And that's just the truth. Everybody knows that.
Akwai yanzu, like, let me tell you something, idan kana abota Ba kowane aboki bane za ka iya buɗe masa ciki. Ai shi ciki an yi shi ba kawai don ka ci abinci bane, haka ne? Akwai abin da za ka iya riƙewa a ciki, kuma akwai abin da za ka iya gaya wa aboki idan ka yarda da shi. Amma duk wani maganan da kake cirowa ka gaya wa aboki, ka tabbata wata rana za ka ji shi akan titi.
Of course.
Dalilin da ya sa kenan ke ba kya wannan tare-taren ƙawayen ko kuma ba kya abota da maza?
Ban ce ma bana abota, friendship kenan, ba soyayya ba ba? Ban iya Hausa sosai ba, na gaya maka tun kafin mu yi nisa da abun nan.
Shi Hausa.
Calm down, calm down. Soyayya na ce maka bana yi, ba abota ba. Abota shine soyayya?
Ba shi bane soyayya.
Friendship and relationship. Let's use English word. Friendship. I have lots of male friends. Dating, soyayya, boyfriend, I love you, I love you too, I miss you, I miss you too. I don't do that. Shine abin da fa na gaya maka. Ka gane? Friends, I have thousands of male friends. I have much male friends more than mata ma.
Let me tell you something.
Because in da maza, calm down.
Wait, wait, wait.
Sorry. Idan kana friendship da maza, I feel you're more secure and more safe. Mata kenan. I don't know tunanin wasu. I'm telling you my own perspective. My own perspective. Read my lips. My own perspective. Ka gane? Soyayya bana yi.
Bari in gaya miki wani abu, sorry to say. Ni yanzu idan na zo ni, na fito direct na ce na ke ina son ki, kuma so na gaske zan aure ki. Me za ki ce mun?
Ta ya za ka zo min?
Yanzu ya na zo ina miki magana ne.
Okay.
Ai idan na zo ni na ce ina son ki da aure, abin da za ki fara tunani a kaina. Mata fa kenan fa. Wannan ina gaya miki halinku na mata.
Ina ji. Ni ma mace ne, zan iya defending ai.
Me nake yi? Me sana'ata?
Ba halin mu ba ne na mata, halin ku.
Wallahi halinku.
Iyayenmu maza ma idan kuka zo auren mu ce muku za su yi, me sana'anka?
Shi wannan sana'a ana tambaya ne.
Eh, Saboda?
Saboda me ne ya tushen ka yake, shine sana'an da iyaye suke tambaya.
Bismillah. Tushen ka fa da iyaye ba maganan tushe ba ne.
Tushe Ai zan kai ki.
Magana a yanzu. Okay.
Tushe shi iyaye suke tambaya. Kuma ai ni yanzu tambayar da na miki, shi saurayi ko kuma yanzu ni in nace ina son ki kenan, yanzu na zo miki da zancen aure, sai ki ce min ke baki da time na aure, ba za ki yi aure ba da sauransu.
In ka zo min da magana aure.
Eh.
Let's assume ka zo min magana aure yanzu. Zuwa za ka yi ka ce min, za ka min sallama ko? Ka ce kana so na. Kuma kana so na za ka ce kana so na da aure.
Kawai in na zo na ce ina son ki, ai a Ya, a soyayya ne.
Of course, ka gane?
A soyayya ne ake zuwa har ya kai wannan level ɗin auren.
Ina kai ka.
Amma fa mata, yanda kika ce ƙawaye, kina da best friend ko?
I have male friends. I have male friends ko best friends.
Best friend.
Yes.
So za ki tambaye ta, ni fa wanin nan da kike gani na da shi, ina so in canja tunani na akan shi. Gaskiya yadda yake zuwa min ina so na yi rayuwa da shi rayuwar aure, amma me kike tunani akai?
Ke?
Idan ƙawa ce ta gari, me za ta ce miki?
Shawara ka ce. To kafin in tambaye ta shawara sai na gaya mata dalilin da yasa bana son in aure ka. Ko kuma in ina son aure ka. Calm down. Yanda ka ce kana so ka tambaye ta shawara, kana so ka yi aure da mutumin ko? Kafin in tambaye ta shawara, dole kowane mutum a duniya, before you ask for an advice, you would have to think about it first. So it's either in tambaye ta shawaran ina so in aure ka ko bani so in aure ka, shawara biyu ne dole zan tambaye ta. Idan ina so in aure ka, dole na ga abu ne masu kyau a tattare da kai. Zan ce zan aure ka.
To yanzu kin ga wannan lissafin da muke yi?
Idan bana so in aure
Matan 'yan matan yanzu gaba ɗaya ba sa wannan tunanin.
Yes.
Me kake da shi? An tara maka ne? Nema kake yi ne?
Shine that was our first.
Ko ta hanyar da bai kamata kake samun kuɗi ba. Mace kawai kai kawai za a aure ka. Kai ko kai shantu ne, kin san abin da Hausance a Hausa ake cewa shantu? Ƙarshen muni.
Okay.
Ko shantu ne kai, in har kana da kuɗi, wallahi za ta aure ka.
Ba kowa ba.
Sorry to say, yanzu ni yanayin yadda na ganki, duk wani wanda ya ganki ya san mace ce wacce dai tana son rayuwa, tana son duniya,
Okay. Carry on.
tana son duniya da dai sauransu.
Son duniya. Come back to that statement. We are in a world yanzu kace mutum yana son duniya, yana son kuɗi, wanda zai je kowane extent ya ce yana so.
No way.
Yawwa, shine son duniya.
A'a, ba shi.
Am I wrong? My people, am I wrong?
Ba shi Ya.
Ladies. Shine son duniya.
Ba shi bane. Zan to ni da na kawo miki zan miki explain. Sai yanzu da na ce ina son ki. Yadda na zo miki, kin gane? Ina son ki, amma kuma na san dole ba zan zo miki kawai irin like ni ƙala rawi ba da sauransu. Dole zan nuna miki ina da abun duniya.
Normally haka ne tunanin kowa.
Abun duniya shine kuɗi da sauransu. Amma fa ni nawa, for my choice, idan bani da shi bana nuna wa mace ina da shi.
Shine gaskiyar magana ai.
So amma yadda na ga ina son ki, shi kin san shi soyayya, in dai har soyayyar gaskiya ne, za ka iya kashe wa mace ko nawa ne. Yanzu kenan kina nufin duk abin da na yi miki ko na saya miki ba za ki karɓa ba, ko kuma za ki karɓa?
Ban gane maganarka ba ma tukuna.
Ai yanzu na nuna miki like kina son abun duniya ko?
Eh, sai kuma na ce maka menene son abin duniya, baka min bayani ba.
Shine nake miki bayani akan son abun duniya. Ko yanzu na ɗau abu na baki, kika karɓa, it means ya nuna min kina son abun duniya.
Na gane. To ka gyara maganarka, ba abun son abin duniya.
Son abun duniya ya ƙunshi abu guda uku: son kuɗi, son rayuwa.
Fake life.
Yau.
Shine a son abin duniya, don't look.
A wai ai a Hausance zan miki yacce za ki fahimta tunda sai na miki gwari gwari kike fahimtar Hausa.
Gaskiya.
So amma kin san wani abu? Ni fa yanzu kin mun.
Okay. Na gode.
Na ji ma kawai kin burge ni, ina son ki. So na gaske fa, kar ki ɗauka kawai like da wasa, da gaske ina son ki.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na gaya miki a farko, salon ki ya mun da sauransu.
Okay. Amma first of all, I actually did not even ask of your name. You did not ask of my name, which was not proper. So soyayya da kai kamar
Baya za a iya sanin wannan abu.
A'a, yanzu nake buƙatar sani.
Sunana Abdul.
Okay, masha Allah.
Abdullahi Idris.
Okay.
Amma an fi sani na da Prince Abdul.
Prince Abdul.
Yeah.
Alright.
Ke kuma fa?
Sunana Fatima Abubakar. Amma an fi sani na da Boss Lady.
Boss Lady. Wow. To kin ga yanzu da sunanki yadda kika faɗa mun Boss Lady. To ba yadda za a yi na zo ina son ki. Kowane guy fa ya zo yana son ki, ya ji wannan sunan naki, ya zo miki kawai like irin na Muhammadiyya dai haka, kin gane ai.
Empty, bai da komai ba? Eh, bai da kuɗi, bai da komai?
Yauwa, ba zai yiwu ba, dole zai zo miki da ɗan shinshinawa ko da ɗan shinya na ɗan shinshinawa.
Ni kuma ba na son wannan kuma ai. Shi maganan kuɗi da ake yi ba da nake maka magana a kai. I'm not saying I have too much money to disrespect guys. No. I have money. I depend on myself. I depend on my money. I don't depend on any goddamn guy to give me money. Shi ne magana kawai. Just cut it short. Ba wai ina cewa ina da kuɗi da zan raina maza ba ne. Ka gane? Shi ne maganan. I don't know if you understand.
Shi batun kuɗi da kike magana, ai shi kuɗi baya a cewa ana da shi. Kuɗi fa idan ya kai kuɗi da kanshi yake nuna, a ki sa ki ji mal. Shi fa kuɗi nuna kansa yake, ba wai za ka ce kana da shi ban har za ka furta kana da kuɗi to baka da shi. To yanzu ya batun soyayyar mu?
Shi kuma maganar soyayya da kake tambaya ko akwai ba. Gaskiya ba wasu maganar soyayya a tsakanin. Ban da ma a cewa bana da interest in soyayya because of the mentality you have. I don't think you have a very good mentality that will talk about love is maybe it's another page.